A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin gagarumin nasarorin da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar suka samu wurin kashe wasu tarin 'yan tada kayan baya da kuma kashe wasu tarin 'yan bindiga, tare kuma da samun nasara kama wasu 'yan ta'adda akalla sama da mutum 40 da kuma ƙwace wasu babura da kuma kwato wasu tarin makamai. A kuma zalika dai, masu sauraro, za ku ƙara jin irin yadda ƙungiyar ECOWAS ta ayyana kan cewa ya zama mata dole ta kafa dakaru na sojoji akalla sama da dakaru mutum 5,000 domin ci gaba da ƙara tabbatar da zaman lafiya a yankin yammacin Afirka. Kamar da ECOWAS ta bayyana akan cewa a cikin wannan sabuwar shekara an kashe mutane akalla sama da mutum 6,000, wanda kuma alhakin kare rayukan wannan al'umma yana kan ƙungiyar ECOWAS din. Shine dai ta bayyana kan cewa ya zama mata dole ta samar da dakaru na musamman akalla sama da dakaru 5,000 domin ci gaba da ƙara tabbatar da zaman lafiya. A kuma zalika dai, za dai ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dai gargaɗi 'yan tada ƙayan baya da 'yan bindigan da suke Najeriya akan ko da su zubar da makamansu ko kuma a kawo ƙarshen su. A kuma zalika dai, za dai ƙara jin irin yadda cutar kwalara ya ƙara barkewa a jihar Kano Dabo, inda wasu mutane da dama ma dai suka rasa rayukansu da ke ƙasar ta Najeriya. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton. Ga dai cikakkun rahotannin. A bisa dai irin ƙoƙarin da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar suke ci gaba da yi domin ganin al'ummar ƙasar ta Nijar sun zauna lafiya da kuma al'ummar yankin AES tare kuma da al'ummar yammacin Afirka. Hakan ne dai sa sojojin ƙasar ta Nijar suke ci gaba da ƙara sintiri babu dare babu rana, duk da dai irin munafurci da kuma kulla-kulla da wasu ƙasashen ƙetare ke musu. Hakan dai bai sa gwiwoyin sojojin ƙasar ta Nijar ya yi sanyi ba, sakamakon suna aikin ne da zuciya ɗaya domin kare ƙasar. Sojojin Nijar dai suna ci gaba da ƙara samun nasara gurin ƙara kakkaɓe wasu 'yan tada kayan baya, musamman ma dai farautar bushiya da kuma wasu sojoji da suke aiki a yankin tafkin Chadi, irin gagarumin nasarori da suke samu. Amma dai bari dai mu dan sako muku kaɗan daga cikin wasu nasarori da aka haɗo mana daga Nijar, irin ƙoƙarin da sojojin suka yi bayan da suka kashe wasu tarin 'yan tada ƙayan baya da kuma wasu kwamandocin 'yan bindiga da suka kwararo daga arewacin ƙasar ta Najeriya, wanda ake sa ran cewa tabbas wayannan 'yan bindiga sun gudo ne daga yankin jihar Zamfara sakamakon irin barin wuta da kuma ragargazan da sojojin ƙasar ta
Ba tsammani a cikin kewaye-kewayen yankin na Tabarkat, inda suka killace yankin, sannan kuma suka gudanar da bincike. A taƙaice dai sun yi ƙoƙarin kama mutum 40, dukkansu 'yan wasu ƙasashe na waje, sannan kuma sun kama ɗimbin makamai musamman na gargajiya. Shi dai wannan gungu na miyagun mutane, masana da kucewa ba wai neman zinariya suke yi ba, haka zalika ba sai da kayayyakin masarufi suke yi ba, babu abin da suke yi illa sace-sace da warce-warce da kuma kisan kai. Ta wuce miyagun ƙwayoyi, jami'an tsaron sai nasarar kama wasu mutum biyu da kuma motar su kira Hilux a Arlit. Da aka binciki motar, an yi nasarar gano fake-fake ko brick 157 na tabar wewe da nauyin da ya kai kilo 162. A ranar 30 ga watan Satumba da safe, wasu farar hula su biyu sun kwashe gudan dare suna tafiya cikin hamada, inda suka yi nasarar isa bakin rijiyar nan da ake kira Puits Espoir don su shaida ma jami'an tsaro cewa sun ga wata mota kira Tundra ɗauke da mutane 32, sai dai motar ta samu matsaloli na tayoyi a yankin Black Senkant. A cewar shaidun gani da ido, mutum uku daga cikin mutanen tuni suka rasa rayukansu, yayin da sauran su kuma suke cikin galabaita saboda rashin ruwa da abinci. To nan take dai da jami'an tsaron suka samu wannan labarin, sun agaza domin gudanar da bincike ɗauke da kayayyakin abinci da kuma ruwa domin kai ɗauki. Sintirin da jami'an tsaron suka yi ya ba su damar gano mutum 28 motar, kana suka rakota har zuwa bakin rijiyar da ake kira Puits Espoir. Sai dai duk ƙoƙarin da jami'an tsaron suka yi na gudanar da bincike daga wannan wuri zuwa wancan, har yanzu akwai mutum huɗu, mata biyu da 'yan mata biyu, waɗanda ba yi nasarar gano su ba. Saboda haka, ya ku 'yan ƙasa, ku tabbatar da cewa wannan yaƙin da abokan gaba da jami'an tsaro ke yi ba zai taɓa yin nasara ba sai kun ba da cikakken haɗin kai da goyon bayan ku ta hanyar ba jami'an tsaron labari akan duk wani abun da kuka ji ko kuka gani wanda ba ku yarda shi ba. Dalili kenan.
Ma aka ware muku layi da kuke iya kira kyauta kowane lokaci. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, rundunar gendarmerie ku kira su a lamba 40 00, sannan 'yan sanda ku kira su a lamba 83 83.
Zalika dai irin wayannan dai su ne kaɗan daga cikin irin gagarumin nasarorin da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka samu. Sannan sai dai kuma idan muka waiwaye ƙungiyar ta ECOWAS, ECOWAS dai za ta samar da runduna ta dakaru akalla sama da sojoji 5,000 don yaƙi da ta'addanci. Ƙungiyar ECOWAS ta ce tana shirin kafa runduna ta dakaru 5,000 domin yaƙar ta'addanci a yankinta na yammacin Afirka. Shugaban hukumar ƙungiyar ta ECOWAS wadda ya kira da suna Umar Tore, wanda ya bayyana haka a wani taron tsaro da aka gudanar a Abuja, ya ce an kai hare-hare 1,605 tsakanin watan Janairu zuwa Agustan shekara ta 2024 a yammacin Afirka, kuma an samu hasarar rayuka akalla an kashe mutane akalla sama da mutum 6,956. Ya ce bisa umarnin shugabannin ƙasashen ECOWAS akwai yunkuri da ake na samar da runduna ta dakaru 5,000 domin yaƙi da ta'addanci. Mali da Burkina Faso da Nijar da Najeriya ne ƙasashe da matsalar tsaro ta fi addaba a yankin. Mr. Tore ya ce a Burkina Faso an kai harare akalla sama da 611, inda aka kashe mutum akalla sama da mutum 3,810. A Mali an kai harare akalla sama da harare 546, inda aka kashe mutane akalla sama da mutum 1,424 da kuma jikata wasu da dama. A kuma ƙasar ta Najeriya an kuma kai harare akalla sama da harare 238, yayin da kuma aka kashe mutane akalla sama da mutum 905. Sai kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda aka kai harare akalla sama da guda 153 tare da samun hasarar rayuka, aka kashe mutane akalla sama da mutum 676. Haka zalika kuma an kuma kai hare-hare guda 44 a Benin da asarar rayuka 64 66. Sai kuma a ƙasar ta Togo, inda aka kai hare-hare 13 da asarar rayuka akalla sama da mutum 75. Tabbas yankin yammacin Afirka dai suna fama ne da matsalar taɓarɓarewar tsaro, wanda hakan ne dai ya sa shugabannin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS sun ga ya dace da kafa wannan ƙungiya ta dakaru mutum 5,000 domin ci gaba da ƙara tabbatar da ingancin tsaro da kuma ƙara sanin hanyoyin da ya dace a bi domin shawo kan irin wannan matsalar taɓarɓarewar tsaro da ke ci gaba da addabar ƙasar ta Najeriya. Haka kuma zalika dai shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya ce za a ci gaba da lugudan wuta akan 'yan bindiga da barayin daji da masu satar man fetur da sauran ɓata garin da suke addabar Najeriya matuƙar ba su daina ta'addanci da suke sun tuba sun ajiye makamansu ba. Tinubu ya bayyana haka ne a jiya Alhamis a cibiyar samun horo na sojoji ta Army Resources Center da ke Abuja, a wajen taron tattaunawa akan matsalolin tsaro a Najeriya da hanyoyin magance su, wanda kamfanin dillancin labarai na Najeriya wato NAN ya shirya ƙarƙashin jagorancin Janar Abdulsalami. Tinubu, wanda ya samu wakilcin mai bashi shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu, ya ce shekaru 15 kenan mun ana fama da rashin tsaro a ƙasar ta Najeriya. Mugayen mutane suna yadda suke so, amma yanzu lokaci ya zo da dole su dakata kuma dole a taka musu birki. A cikin shekara ɗaya an kashe sama da kwamandojin 'yan tada kayan baya akalla guda 300 a yankin dajin Sambisa. Sannan an samu sauƙin garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa. Don haka wannan gargaɗi ne gare su. Sun dai ga yadda aka yi da kwamandojinsu da kuma irin yadda aka kashe iyayen gidansu, musamman ma Halilu Sububu. Don haka idan suka ƙi miƙa wuya za su fuskanci abin da ya faru da jagororin nasu. Gwamnatin Najeriya ta bayyana kan cewa ƙofar a buɗe take ga duk wanda yake so ya miƙa wuya, idan ba haka ba kuma sun san abin da zai biyo baya. Haka kuma zalika dai sakamakon irin ambaliyar ruwa da ya ci dubbannin al'umma da kuma dubbannin gidaje tare da asarar tarin dukiyoyi a can jihar ta Borno. Hakan dai ya sa gwamnan jihar Borno ya hana gine-gine akan magudanar ruwa. Gwamnan jihar Borno, wadda kira da suna Baba Gana Umara Zulum, ya bayyana takaicinsa kan yadda mutane suke gina gidaje a magudanar ruwa a cikin jihar ta Maiduguri. Zulum ya bayyana haka ne a ranar Alhamis bayan ya kai ziyarar duba barnin da ambaliyar ruwa ta yi, wadda ta daidaita jihar ta yi ga hanyoyin mota da gadoji da asibitoci da dai sauransu. A cewarsa, barnar ta yi yawa, mun ziyarci wurare da dama mun gani akwai ban takaici yadda mutane suke gina gidaje a magudanar ruwa ba don a tare masa hanya ba da ruwan zai ba don an tare masa hanya ba da ruwan zai ringa bin hanyarsa yana wucewa ba tare da ya barna ba. Duk da gargaɗin da ake yi, amma har yanzu Mutane suna ci gaba da gini a magudanar ruwa, wanda irin waɗannan matsalolin ne suka jawo ambaliyar. Ba za mu wantsar da kula da rayuwar mutanen Maiduguri ba saboda wasu ɗaiɗaikun mutane, in ji shi, kamar yadda gidan jaridar Daily Trust ta rawaito gidan 24 TV ke karantowa. A ƙarshe dai gwamnan ya yi kira ga ma'aikatar aikace-aikace da jami'an tsaro su tabbatar babu wanda ya sake yin gini a magudanar ruwa a cikin jihar ta Borno. Haka kuma zalika dai, idan kuma koma can jihar Kano Dabo, inda dai cutar kwalara ta kashe mutane bakwai a Kano. A jihar Kano ana ci gaba da zaman makoki da alhinin rasuwar mutum bakwai waɗanda suka rasu a sakamakon cutar kwalara da suka gamu da ita bayan sun sha ruwan wata rijiya a wani ƙauye. Bayanai na cewa lamarin ya auku ne sanadiyar gurɓacewar ruwa sakamakon ambaliyar ruwa daga wani kududdufi da ke kusa da rijiyar, kuma kawo yanzu mutum fiye da 10 ne suke kwance a asibiti suna karɓar magani. Bayanan daga ƙauyen Kanye da ke ƙaramar hukumar Kabo a jihar Kano na cewa mutanen garin sun fara ganin waɗanda suka harbu da cutar ta kwalara ne a unguwar da rijiyar take, bayan da wasu magidanta suka yi amfani da ruwan rijiyar kuma suka kwanta rashin lafiya. Kwamishinan lafiya na jihar ta Kano, Dr. Abubakar Labaran Yusuf, ya ce ba shi da cikakken bayani tukunna, amma zai tura jami'ai don ƙara kai ɗauki da kuma bincike. Sai dai bayanai na cewa a baya-bayan nan an samu mutuwar ɗimbin mutane a sassan jihar Kano sakamakon ɓallar cutar kwara, inda hukumar suka tabbatar da cewa cikin fiye da mutum 600 da aka fargabar sun kamu da cutar, mutum akalla sama da mutum 30 ne dai suka mutu daga cutar kwalarar. Ma'aikatar lafiya ta bayyana cewa ana kyautata zaton cewa ambaliyar ruwan da aka samu zuwa cikin wasu rijiyoyi ne ta haddasa kwalar da ta yi sanadiyar mutuwar mutane, amma sun ce sun saka magani a cikin wuraren saboda abin da zai kawo kwanciyar hankali. A kuma zalika dai, su ma dai can al'ummar jihar Borno, inda can ma dai gwamnatin Borno ta bayyana ayyanar barkewar cutar kwalara a jihar. Ma'aikatar lafiya ta jihar Borno ta ayyana barkewar annobar kwalara a faɗin jihar, inda aka fargabar fiye da mutum 40, fiye da mutum 400 ne da 50 suka kamu, amma an tabbatar da kamuwar mutum 17 kawo yanzu. Kwamishinan lafiya na jihar, Farfesa Baba Gana, da ya bayyana haka lokacin da yake ayyana barkewar annobar, inda ya ce daga cikin gwaji fiye da mutum 200 da aka yi, mutum 17 sun dai kamu da cutar kwalarar. Kwamishinan ya kara da cewa barkewar cutar da ya faru ne sakamakon annobar ambaliyar ruwa da ta daidaita ɗaruruwan 'yan jihar. Farfesa Baba Gana ya ce an samu barkewar cutar a ƙananan hukumomin Jere da Mafa da Kundiga da Dikwa da ƙaramar hukumar birnin da kuma kewayenta. Da dai halin da ake ciki da yanzu dai ana ci gaba da ƙara mai da hankali domin ganin al'umma yadda za a kare al'umma daga wannan cuta.